Gwamnonin jihohin Arewa 12, wasu fitattun sarakunan gargajiya da manyan alkalai suna fuskantar gagarumar rigimar diflomasiyya, yayin da Majalisar Dokokin Amurka ke duba wani ƙudurin doka da zai iya ƙaƙaba musu takunkumi kan zargin da ake musu na hannu a abin da 'yan majalisar Amurka suka bayyana da kisan gilla ga Kiristoci da kuma cin zarafin addini ta hanyar dokokin shari'a da suka haramta ɓatanci ga Annabi Muhammad Sallallahu a Najeriya, wadda ake cewa blasphemy. Jihohin da abin ya shafa sun haɗar da nan Kano, Zamfara, Sokoto, Katsina, Bauchi, Borno, Jigawa, Kebbi, Yobe, Kaduna, Niger da Gombe, waɗanda suka aiwatar da cikakken tsarin shari'ar Musulunci tun daga shekarar farko na mulkin farar hula. Ƙudurin dokar na Amurka yana danganta waɗannan jihohi da aiwatar da dokokin da ake zargin suna tauye 'yancin addini, amma fa inji Amurka, musamman na Kiristoci da sauran ƙananan ƙungiyoyin addini a arewacin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai matuƙar damuwa, country of particular concern, tare da ba da umarni ga sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da ya ɗauki mataki cikin gaggawa. A ranar Juma'an nan, Trump ya wallafa a dandalin Truth Social cewa ana kashe dubban Kiristoci a Najeriya, inda ya umarci ɗan majalisa Riley Moore tare da shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar Tom Cole da su binciki lamarin su kuma ba shi rahoto cikin gaggawa. Ƙudurin dokar da ake kira Nigeria Religious Freedom Accountability Act of 2025, wanda sanata mai ra'ayin Republican Ted Cruz ya gabatar, ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai matuƙar damuwa saboda tauye 'yancin addini, wai in ji su. Ƙudurin dokar na ba da damar sanya takunkumi kai tsaye ga jami'an gwamnati da shugabannin addini da ake zargi da tallafawa ko yin shiru kan tashin hankalin da ake yi wa Kiristoci da sauran ƙananan ƙabilu na addini a Najeriya. A watan Disambar 2020 ne ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fara ayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai matuƙar damuwa saboda abin da ta kira take-take mai tsanani da ci gaba da tauye 'yancin addini, har-haren Boko Haram da rikice-rikicen addini da ƙabilanci da tsarin shari'a ya ƙara ta'azzarawa. Ƙudurin dokar, wanda aka gabatar ranar 9 ga Satumba 2025, ya tanadi cewa cikin kwanaki 90 bayan amincewar majalisar, sakataren harkokin wajen Amurka zai miƙa wa majalisar rahoton sunayen jami'an Najeriya, ciki har da gwamnonin jihohi, alƙalai da sarakuna da suka kafa ko kiyaye dokokin ɓatanci ga Annabi, ko kuma suka yi shiru kan tashin hankalin da 'yan bindiga ke aikatawa da sunan addini. Takunkumin, wanda za a aiwatar da shi ƙarƙashin Executive Order 13818 ta tsarin Global Magnitsky Human Rights Accountability Act na Amurka, na iya haɗawa da hana samun biza, toshe kadarori da kuma takaita hulɗar kuɗi ga duk wanda aka samu da laifi. Ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ƙudurin ya bayyana shine aiwatar da dokar shari'a a arewacin Najeriya, wanda aka kira dokar ɓatanci ga Annabi ta blasphemy, suna ganin tana cin zarafin Kiristoci. Shari'a, wacce ta samo asali daga tsarin dokokin Musulunci, ta daɗe tana aiki a matsayin tsarin rayuwa da ɗabi'a tsakanin al'ummar Musulmi a arewacin Najeriya. Kowa san wannan. Sanata Ted Cruz, yayin kare ƙudurin nasa a zauren majalisar Amurka, ya zargi shugabannin Najeriya da ingiza dokar shari'a da kuma tallafawa tashin hankali na 'yan jihadi. Ya ce cin zarafi da kisan Kiristoci da sauran ƙananan ƙabilu na addini a Najeriya ya zama ruwan dare. Tun daga 2009 an kashe sama da Kiristoci 52,000, an lalata majami'u da cibiyoyin addini 20,000, kuma an rusa ƙauyuka da dama. Gwamnatocin tarayya da jihohi sun kasa ɗaukar mataki, wasu ma sun na da hannu kai tsaye a cewar rahoton. Kun ji fa, babu inda aka ce ga rahoton kisan Musulmi a ciki. Ƙudurin ya kuma bayyana cewa tun bayan da aka fara amfani da dokar shari'a a jihar Zamfara a shekarar 2000 a zamanin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo, kusan dukkan jihohin Arewa 19 sun ƙara da tanadin dokokin ɓatanci a kundin dokokinsu. Jihohin Kano da Bauchi da Sokoto, Katsina su ne suka fi jawo hankalin duniya saboda yanke hukuncin kisa kan zargin ɓatanci ga ma'aiki da suka yi a kotunansu. Yayin da wasu jihohin kudu kamar Oyo da Ogun.
Waɗanda ke da kwamitocin shari'a su ma za su iya fuskantar bincike. Wannan shine rahoton ɗan majalisa da ya gabatar a zauren Amurka, kuma aka kafa kwamiti domin a binciki jihohinmu na Arewa a ga inda yiwuwar sanya musu takunkumi. Menene ra'ayinku kan wannan rahoton?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.